To in aka raba musifar kabari gida 10, aka ɗau ɗaya, ta fi mutuwa. Nana Aisha radiyallahu ta ce bata taɓa jin wata rana ta fito ta faɗi ta wuce ba Annabi alaihi bai nemi tsari a gurin Allah daga azabar kabari ba. Bai taɓa ji ba. In ka kasa shi 10, kashi ɗaya tak wala ya fi mutuwa. Amin, Allah ya kiyaye. Ba mai shirin zama shigarsa, ba ruwan kowa da wannan. Amma fa musifa biyu ce ta same mu. Wata sai na Ali da zai ce ita ke jiya mana tsoro. Akhawahu ma akhafuhu alaikum alhawa wa dulul amali, san zuciya da dogon buri. Yace ita hawa sharrinta shine tana kare mutane bin gaskiya. Duk inda gaskiya take, in akwai hawa sai mutum take ta ba zai ba ba. Dulul amali ko dan baya kawo lahira gaba ɗaya a tunaninsa. To ran da aka samu kai a wannan shikenan abu ya lalace. Yace kuma duniya ta fita a guje tana ba mu baya, lahira kuma ta taho a guje mu take fuskantowa. To ita duniya tana da 'ya'yanta, lahira ma tana da nata 'ya'yan. Sai na Ali da ce yi ƙoƙari ka zama cikin 'ya'yan lahira, da ita ce uwar ta taho a guje, in ta zo ta rungume ka, ka tsira. Amma waccan ya kice ka take, sai ta ɗaga ka sama, ta je can tsakiyar kan ta gaba ɗan ta tandara ka da ƙasa, shi kenan. To mai hankali ba zai riƙe ta ba. Ko abin da mutum yake da shi nata ya tafi ya bashi, ko kuma abin ya ƙware wa mutum shi ke ne ba shi da komai. To haka duniya take. Amma lahira ita ce gurin arziki. To Allah ya taimake mu, Allah ya farkar da mu, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.